Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri na Zaɓa Daidai, wato Vote Right a turance, shiri na musamman wanda gidauniyar El Mu'azzam ta ɗauki nauyin kawo muku, kuma yake zuwa muku ta wannan kafan talabijin na El Mu'azzam da ke YouTube, wanda yake wayar da kan jama'ar Najeriya akan zaɓe da yake tunkarar mu na 2023, akan a yi zaɓe na daidai, zaɓe na cancanta, ba tare da an yi da wata manufa ko da wani dalili da ya saba ma dalili na cancanta ba. A yau shirin, in Allah yadda, zai tattauna akan wasu abubuwa masu muhimmanci guda uku, wanda na farko shine Najeriya da kuma muhimmancinta a gare mu. Na biyu shine yadda ilimi ya tsinkayi kanshi a cikin ƙalubale da taɓarɓarewa a wannan ƙasa tamu. Na uku kuma shine rashin aikin yi da muke fama da shi a wannan ƙasa tamu. Ku biyo mu domin jin yadda shirin zai.
To madalla. Kamar da muka sani, da ni da ku da ke da kai da kowa da za mu yi wannan zaɓe a nan da sati 3 da wanda za mu yi nan gaba kaɗan masu zuwa na shugaban ƙasa da na gwamnoni, babu wanda yake da 'yancin yin wannan zaɓe sai ɗan Najeriya. To albarka ne, arziki ne, ta goma shi ne a duniya yau ka ɗaga kanka ka ce kai ɗan Najeriya ne. Amma Najeriya ta fi zama da kima da muhimmanci a ɗan shekarun baya da suka gabata. Abubuwa da yawa sun rage mata daraja da martaba a idon duniya, musamman abubuwan da suka danganci cin hanci da rashawa, abubuwan da suka danganci rashin tsaro, abubuwan da suka danganci ha'inci da mugayen ainihin wakilai da ake samu a wasu ɓangarori suke ɗaukar kuɗin al'umma suke amfani da shi ta hanyar da bata dace ba. Amma ba don haka ba, Najeriya tana da ƙima, tana da daraja, tana da martaba a idon duniya. To har yau wallahi wannan kima bata bare gaba ɗaya ba, sai dai waɗancan abubuwan da suke faruwa sun ɗan disashe ta kaɗan, wanda idan Allah ya sa muka yi zaɓe na cancanta, saboda shugaba shi yake wakiltar duk inda yake shugabanta. Idan shugabanmu ya zama nagari ne, ya zama daidaitacce ne, ya zama wanda duniya za ta kalla ne ta ce madalla, to lallai ilaihin martabar mu za ta dawo, kuma gata ne a gare mu, riba ce a gare mu. Mu sani cewa wannan ƙasa tamu ta Najeriya ita ce ƙasa ta farko da duniya take kallo a matsayin wakiliyar nahiyar Afirka gaba ɗaya. Sunanta, taken da ake mata shine Mother of Africa, mamar Afirka. Babu wata ƙasa a Afirka da ta kai mu yawan jama'a. Sa'annan muna daga cikin ƙasashen Afirka da muke da matuƙar tattalin arziki, muke da ainihin sinadarai, muke da ma'adanan ƙasa, muke da tarin arziki. Gashi Allah ya mana yawa, kuma sai Allah bayan ya mana gata na arziki, ya mana gata na yawa, sai ya mana gata na basira. Ɗan Najeriya yana da basira, yana da ƙwaƙwalwa, yana da kaifin tunani da kaifin hankali. Ƙwarai wannan duniya ma ta shaida. Mu sani mu ne 'yan Najeriya. Duk inda muka je a duniya bai kai mana Najeriya ba, kuma duk inda muka je a duniya dai ƙarshe za mu dawo Najeriya. Ko mu ba mu dawo da ƙafanmu ba, tarihinmu zai dawo da mu, domin duk magariyar tukewar da aka kai na bada tarihinka, za dai a ce a ƙarshe kai ɗan Najeriya ne. Da ni da kai da ke da mu 'yan uwa 'yan Najeriya, ya rataya a wuyanmu wani haƙƙi na tabbatar da Najeriya ta ɗaukaka, Najeriya ta ci gaba, Najeriya ta shiga hannun shugabanni na gari a wannan zaɓe na 2023. Mu sani wallahi gata ne ka zama ɗan Najeriya. To amma Najeriya yanzu sai ya zama kana zuwa wani wurin ma kai shayin cewa kai ɗan Najeriya ne. Me yasa? Me yasa? Ba wani dalili ba ne illa an samu wasu masu mulki na kama karya sun ragargaza mu, sun ƙwace mana sinadaranmu, sun ƙwace mana arzikinmu, sun ƙwace mana martabarmu, sun wakilce mu ta hanyar azurta kawunansu da kuɗinmu, sun ha'ince mu ta hanyar baiwa wasu kwangilar satar ma'adanan ƙasanmu. To kar mu yadda ƙasarmu ta ƙara faɗawa mugayen hannuwa irin wannan a wannan dama da Allah ya bamu na yin zaɓe. Mu 'yan Najeriya ne, babu inda ya fi mana Najeriya, kuma muna alfahari da Najeriya, kuma za mu tabbatar da izinin Allah Najeriya ta shiga hannun wakilci na gari da zai dawo da martabarta a wannan zaɓe na 2023. Abu na biyu, ilimi a Najeriya. Ilimi a Najeriya ya samu ƙalubale mabambanta.
In ka taso, ilimi yakan kasu kashi uku a kanka. Na farko shine ilimin addini, shine number one, shine abu na farko. Na biyu shine ilimin rayuwa da zamantakewa. Na uku shine ilimi na zamani wanda ya zo mana, wanda wannan ilimi na zamani shine yake tafiya akan mizanin duniya yanzu. In kana da shi, da kai za a dama, in baka da shi kuma sai dai ka ja baya. Idan muka ɗauki ilimi na addini ka aje shi a babun wannan abu ne da ya dangance ka da kai da Allahnka ko kai da abin da kake bauta mawa. Ilimi na rayuwa a Najeriya yawancin mu mun rasa shi. Kuma me yake jawo rasa shi? Saboda na gaba. In fa aka samu na gaba mai kirki, na gaba mai ilimi, na gaba mai sanin ya kamata, na gaba mai ilimin rayuwa, to mu na baya, ko in ce mabiya, da shi muke koyi. Abin da ya yi irin shi za mu so mu kamanta. To wannan na gaban kuma shine shugaba. Kamar yadda muka san, a wasu lokuta a Najeriya ƙasar mu ta fara faɗa hannun waɗanda mu da kanmu muke da na sani, ya za a yi wane ya zama yana mulkin mu. Dama ta zo gare mu da za mu zaɓa na daidai, za mu zaɓe na cancanta. Don Allah, kar ka dangwala ƙuri'arka wanda ka san wannan bai cancanta a ilmance ya mulke ka ba. Ilimi shine jagoran komai. Duk shekarunka in baka da ilimi a baya kake, duk ƙarfinka in baka da ilimi a baya kake, duk arzikinka in baka da ilimi a baya kake. Wane ne jagora a zamanin da muke ciki? Mai ilimi. Ilimi na rayuwa, ya san mutuncin mutane, ya san zamantakewa, ya san darajar mutane. Sa'annan ilimi na zamani wanda yau a kan shi duniya take tafiya. Waɗannan abubuwa suna da muhimmanci. In muka ɗauki shugaban da yake da waɗannan, shi zai tallafa wurin farfaɗo da su da muka rasa a wannan ƙasa. Ilimi ya samu naƙasu, ya samu taɓarɓarewa. Ilimi ya fuskanci ƙalubale na rashin tsaro a wannan ƙasa, ta yadda makarantu da yawa an kulle. Domin me? Sace ɗaliban ake yi. Har yau in a Najeriya akwai ɗaliban da aka sace ba a gama kwaso sauransu ba. Ka je ne don neman ilimi, an zo an sace ka. Wanda bai shiga process ɗin ba, wanda bai shiga wannan yanayin ba, zai auke in an je sace mutane ake yi, ka kashe mai gwiwa, ba zai je ba. Ilimi ya ja baya ƙwarai. An kulle makarantu. In ma ba a kulle makarantu ba, wasu makarantun da suke buɗe an samu cin hanci da rashawa ya kutsa cikin tsarinmu na ilimi. Za ka ba da kuɗi a baka sakamako na kaci alhalin baka ci ba. Za ka biya kuɗi a baka kaza, za ka biya kuɗi a baka maki, za ka biya kuɗi ka siya malamai, za ka biya kuɗi ka siya komai. So wannan matsala ne. In aka ce iliminmu ya zama gurɓatacce, to al'ummarmu sai ta gurɓace. Lallai ilaihim mu zaɓi mai ilimi wanda ya san ƙimar ilimi, zai tare martabar ilimi in ya hau mulki. Zaɓin nan mu za mu yi shi. To a hakan ma da duka ake ƙuƙƙutawa, ake faɗi tashin a haka, duk da wannan matsalolin, an yi ittifaƙi, ko in ce an yi ƙiyasi na kusan akwai jama'a kusan miliyan 10 yara da suke tasawa, miliyan 10.5 waɗanda ba su je makaranta ba a Najeriya, suna nan ne ba ilimi. Kuma mai tasowa shine yake nuna maka gaban ka fa, shi yake nuna maka gobenka me za ta haifar. In ya zama ga matasa nan ko ga masu tasowa nan su miliyan 10.5 ba su da ilimi, ba su shiga makaranta ba, ba su neman ilimi, wannan yana nuna maka nan da shekaru 15 zuwa 20 masu zuwa, manya-manyan da za ka gani ka nemi shawarar su ko kuma su yanke hukunci akan abin da zai faru a al'ummar su, to zai zama za su yanke hukunci ne ba ilimi, domin ba su yi shi a ƙasa ba. Lallai ya zama wajibi mu zaɓi gwamnati wacce za ta ƙarfafa akan ilimi saboda taɓarɓarewar da ya yi, za kuma ta ƙarfafa akan kawar da cin hanci da rashawa da ya shiga tsarin ilimi, za ta ƙarfafa akan tabbatar da tsaro wanda zai dawwamar da wanzuwar ilimi cikin kyakkyawar yanayi, kuma za ta ƙarfafa wurin samar da sababbin guraben aiki da za su samar ma waɗanda suka yi wannan ilimi ayyukan yi bayan sun kammala ilimin da suka yi, musamman na zamani, wato na boko. Mu sani cewa shekarar 2021 mutum miliyan 1.8 suka yi rijistan JAMB. A cikin wannan mutum miliyan 1.8 ɗin, polytechnic da university gaba ɗaya za su ɗauki mutum miliyan 2 ne, kuma a ƙarshe suna yaye mutum 600,000 ne. A wannan yanayi kun ga an fitar da mutum miliyan 1.400. Bayan nan kuma a ƙarshe gaba ɗaya NYSC takan ɗauki average tsaka-tsakin kusan mutum 300,000 ne ta yaye su a matsayin waɗanda suka kammala bautar ƙasa. Waɗannan mutanen gaba ɗaya idan ka laluba, ka duba, ka duba gaba ɗaya, sai ka ga an yadda miliyoyi, ko in ce miliyan ɗaya da ɗigo a shekara ɗaya kawai waɗanda Sun bi hanyar da ta kamata, amma lissafin bai ƙare da su ba. Kullum ci baya ake ɓangaren ilimi, kullum makarantunmu suna baya, kullum buɗe makarantu ake na kuɗi. To mai talaka ta ina zai iya shiga makarantar kuɗi? Saboda mai kuɗi riba yake so, ɗan kasuwa ya siyi ya samu riba, don haka zai sa kuɗi da za a biya. Ke gwamnati ke cancanta ki samar da abin da zai zama sauƙi ga talaka ya nemi ilimi. Mu zaɓi gwamnatin da take da ilimi, take da masu ilimi, shugaban da yake da ilimi, domin ilimi shi zai jagoranci kowa, saboda shi ne sani. In kana da sani, ka san halin wane, ka san yadda zaka jagorance shi, ka san halin wane, ka san yadda zaka jagorance shi, haka kowa. Amma in kuɗi gare ka, baka san yanayin wane ba, kai yanayin ka ka sani na mai kuɗi da yan uwanka masu kuɗi. In mulki gare ka kaɗai, yanayin ka na masu mulki ka sani. In kyau gare ka kaɗai, yanayin ka na masu kyau ka sani. Mu zaɓi mai ilimi jama'a, ilimi wanda shi ne zai farfaɗo da mu, mu zaɓi wanda zai ɗago mana darajar ilimi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. To bayan an yi wannan ilimi musamman na zamani, da abin da yake cikin mafi yawan zukata 'yan Najeriya shine a gama a samu aiki. Shi yasa ma aka fi bashi muhimmanci, aka fi bashi alƙibla, saboda ana tunanin in an gama za a samu aiki, za a samu kuɗi, za a samu duniya. To yau sai ya kasance shugaban ƙasar Najeriya kacokam ya fito ya ce babu guraben aiki. To babu guraben aiki, waɗannan miliyoyin matasan da suka gama ilimi da niyyar su samu aiki, ina za a sa su? Kuma babu ne, dan da akwai ba mu tunanin zai yi ƙarya ya ce babu, muna kyautata mai zato. To ku gwamnatin da za ku shiga yanzu, aikin da yake kanku ta wannan ɓangare na rashin aikin yin, musamman matashi da yake jin ƙarfi a jikin shi kuma ka ki bashi aikin yi, ya je kasuwa bai nemi inda zai yi dako ba, ko kuma zuciyar shi ta riga ta mutu akan sa ya samu aikin gwamnati. To mu zaɓi gwamnatin da za ta iya ɗaukan matasan nan ta san yadda za ta yi da su. Ko da bata samar musu da aikin yi gaba ɗaya ba, ta samar da yanayin da kasuwanci zai bunƙasa su samu aiki da karan kansu. Wallahi in dai muka zauna da wannan rashin aikin yin mutanenmu, to ci gaba mu daina tunanin shi. Ba yadda za a yi mutum ya zauna da rayuwar shi da numfashin shi ya kwana da yunwa. In bai samu ta halattacciyar hanya ba, zai bi haramtacciyar hanya. In bai samu ta daidai ba, zai samu fata ba daidai ba. Wannan ba daidai ba shi zai ƙara rancaɓa mana ƙasa ya mai da mu koma baya a ɓangaren ci gaba. Lallai waɗannan miliyoyin matasa da shugaban ƙasa ya tabbatar da ko first class ka gama da shi, mataki na mafi kyau a matakin boko kenan, baka da aikin yi. To a samu gwamnati, mu zaɓi gwamnatin da take da ƙuduri, take da manufa, muka kuma amince da cewa za ta samar da guraben aiki. Ko da kuwa bata samar da guraben aikin da zai ɗauke matasan nan duka ba, za ta samar da wani yanayi da duniya za ta zo ta yi investing a Najeriya, ta sa kuɗinta, ta sa hannun jari, ƙasar ta bunƙasa, ta buɗe, ta yalwata, matasa da mutane su samu aikin yi. A daina mutuwa da yunwa, a daina mutuwa da rashin lomar da zaka sa a baki, a daina mutuwa da rashin kuɗin da zaka sai magani, a daina mutuwa da tunani kawai tunanin rayuwa ya kashe mutum saboda me baka da abin yi. A daina mutuwa ta hanyar rashin tsaron da muke fama da shi, bandits ba su da aikin yi. Babu yadda za a yi ka taso bisa tarbiyyar iyayenka da kyakkyawar rayuwa kawai ka faɗa bindiga daɗi in dai kana da abin yi. Ko da akwai wannan yanayin yana da ƙaranci. Abin da duk yake jawo mana matsalolin nan su ne rashin aikin yi. Tun da ba ku ba su aikin yi ba kuka rabu da su sakaka, to wallahi tallahi sai sun ba ku aikin yin samar da makaman da za ku yi maganin su. Mu samu gwamnatin da take da aminci, muka aminta akan za ta samar da aikin yi ga matasa musamman da sauran jama'ar ƙasa. In ko ba ta da inda za ta iya samar musu da duka aiki, kamar da abu ne mai wahala, to ta samar da yanayin da za a bunƙasa kasuwanci. Daga duniya za a yi investing a Najeriya, sannan 'yan kasuwannin Najeriya za su buɗa ta yadda mafi yawansu za su zama sun samu abin yi ba lalai ta gwamnati ba. Waɗannan abubuwa abubuwa ne masu muhimmanci 'yan uwa 'yan Najeriya. Wannan zaɓe ƙalubale ne a gare mu. Kun ji ɓangaren ilimi yadda yake, kun ji ɓangaren rashin aikin yi, mun san wannan matsalar a karan kanmu. Wallahi wannan dama ce Allah ya ba mu na mu zaɓe wanda zai zama masa sassauci, mu roƙe shi kuma ya cika mana burin wanda muka zaɓa. Mu zaɓi wanda muke da yaƙini da sa rai akan shi zai yi mana wannan ƙoƙari, kar mu zaɓi wanda ba zai iya wannan ba, kowane ne shi, kowane ne shi. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Mu sani wannan zaɓe jihadi ne.
Jihadi ne ka fitar da kanka daga kunci, daga kuka da ka daɗe kana yi shekara da shekaru. Allah ya baka dama, mu ba za mu iya yi da kanmu ba, amma wannan dama ce Allah ya ce to yi ƙoƙarin ka in gani, sai kai ƙoƙarin naka, ka roƙe shi ya cika maka da falalar shi da baiwar shi da iyawar shi subhanahu wa ta'ala. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari dan Allah jama'a, dan girman Allah jama'a, dan girman Allah jama'a. Kar mu zaɓe don wani abu ba don cancanta ba, kar mu zaɓe don jam'iyya, kar mu zaɓe don waye mutum, mu zaɓe don kyawawan manufofi da kuma halin mutum da tarihin shi kyakkyawa da ya nuna zai iya cika alƙawuran da ya ɗauka. Don Allah jama'a, muna cikin wani yanayi mun sani, muna cikin wani yanayi mun sani, mu taimaki kanmu a wannan dama da Allah ya bamu. Kar mu kama kowa kara, kama na kirki kara. Wallahi in muka zaɓi wani da aka san waɗannan abubuwa, mu ne fa a ciki, duk cikin 'yan karkarkarun nan fa, ko ka zaɓe shi ko baka zaɓe shi fa sun fi ƙarfin abin da za su ci. Ko ka zaɓe shi ko baka zaɓe shi ba fa ya fi ƙarfin suturar da zai sa. Ko ka zaɓe shi ko baka zaɓe shi ba ya fi ƙarfin muhallin da zai zauna, ya fi ƙarfin ilimin 'ya'yan shi, ya fi ƙarfin komai da kake tunani na jin daɗin rayuwa. Kaifa nifa saurafa, to in zaɓe shi in jefa kaina cikin halaka? Mu zaɓe na daidai, mu zaɓe na cancanta, komai da zai biyo baya mu muke da alhakin ɗaukar shi. In muka zaɓi ba daidai ba, Allah ya kiyaye, mu za mu ɗauki wannan ragama. Ina fata wannan shiri ya wayar da kanmu akan mu fahimci halin da muke ciki, kuma za mu zaɓe na cancanta a zaɓen 2023. Allah ka zaɓa mana alheri, ka zaɓa mana daidai, ka kuma ba su ikon yin abin da ya kamata bayan ka zaɓi an mun zaɓe su. Allah kai musu jagoranci, mu ma kai mana wurin zaɓen wanda kake so kuma ka san shine alheri a gare mu. Wannan shiri zai tsaya a nan a wannan mako in Allah ya yarda, sai sati mai zuwa za ku je mu da kuma wasu daɗaɗan abubuwa da wani wayar da kan akan matsalolin Najeriya da kuma cancantar da ya kamata mu yi na yin zaɓe na daidai, zaɓe na cancanta a wannan zaɓe na 2023 da yake gabatowa. Naku har kullum Ibrahim El Mu'azzam.